Kulle. Sai kuma ta yi ƙarfin halin shiga, tana tafiya a hankali ta ƙarasa ɗakin shi, ta buɗe ta shiga. Kwance ta same shi yadda ta bar shi, ta ajiye ledan maganin hannunta, ta durƙusa tana kallon shi ta ce, "Ga maganin na siyo." Ya buɗe ido a hankali yana kallon ta, ajiye mukullin da ATM ɗin hannunta ta yi ta fita daga ɗakin zuwa kicin. Ba ɗau lokaci ba ta dawo ɗakin riƙe da kofin shayi, ta ajiye masa ta ce, "Gashi." Tashi ya zauna ya buɗe ledan maganin da ta kawo ya fiddo su gaba ɗaya. Ta ɗau kofin shayin ta miƙa masa ta ce, "Gashi." Ya kalli kof ɗin ya kalle ta, sai kuma ya amsa. Komawa gefe ta yi ta zauna. Lokaci-lokaci take satar kallon shi kamar yadda shi ma yake satar kallonta. Da sun haɗa ido kuma sai kowa ya ɗauke kai. Har ya kusa shanye shayin sannan ya ajiye kofin. Ta ga ya fara da allura. Tana ta kallon ikon Allah. Ta ga ya sauke wandonsa. Zaro ido ta yi ta kau da kai da sauri ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Bayan 'yan sakanni ta juyo a hankali, empty syringe ta gani. Ta miƙe da sauri ta ce, "Me yasa za ka ma kanka allura?" Bai ko kalle ta ba ya buɗe maganin ya sha da sauran shayin da ya rage. Sannan ya koma ya kwanta ya lumshe ido. Ta dinga kallonsa da mamaki. Har bayan kusan minti 10 ba ta ga ya buɗe idon ba. Sai ma ta ga kamar bacci yake. Juyawa ta ta fita daga ɗakin ta koma falo ta zauna, ko minti 15 ba ta yi ba a falon. Ta ji ana ƙwanƙwasa gate, ta tashi da sauri ta koma ɗaki. Bacci ta ga yana yi dogo. Ta ɗau makullin gidan ta fita zuwa gate ta buɗe. Amina ta gani a tsaye sanye da yunifom ɗin Islamiyya don ranar Lahadi ce. Amina na miƙa mata waya ta ce, "Ina kwana, wai ga shi Umma za ta miki magana." Ni ta amshi wayar sai ga kiran Umma, ɗagawa ta yi ta kai kunne daga ɗaya ɓangaren Umma ta ce, "Kin isa gidan Amina?" A hankali ne ta ce, "Umma, ina kwana." Umma ta ce, "Ya haka ne, tun jiya ina ta jiran ki shiru na yi. Na ta kiran Husna kuma ba ta ɗaga wayar ba, ko ta bar gidan ne?" Nihat ta ce, "Eh, ta tafi." Umma ta ce, "Amma ba sai da na ce kar ki bari ta bar gidan ba sai mun gama magana da ke." Nihat ta ce, "Ni ma tashi ne na gabata gidan." Umma ta ce, "To Allah ya kyauta. Kin tambaye shi kuwa?" Nihat ta ce, "Eh Umma, ya ce mun sunar mamarsa Nihad." Umma ta ce, "Amma dai ke shashasha ce wuya. Sai kuma kika yi shiru kika ƙyale shi da ya ce miki haka." Nihat ta ce, "Wallahi haka ya ce mun." Tsaki Umma ta yi ta ce, "Ba ki da wayo ko kaɗan, kuma ban ga alamar za ki yi wayon ba. Ai shi kenan sai ki yi ta zama da direba, ni sai an jima. Sai ka ce ba mace ba, ki rasa yadda za ki bi shi har ya gaya maki sunan iyayen shi. Ni gata nake miki, gatan da uwarki ko mutuwa za ki ba za ta taɓa yi miki ba." Cikin sanyin murya ne ta ce, "To zan ƙara tambayar shi Umma, ki yi haƙuri." Umma ta ce, "Ni sai an jima da Allah." Daga haka ta katse wayar cike da ɓacin rai. Amina ta karɓa ta ce, "Kin gama?" Nihad ba ta ce mata komai ba. Amina ta ce sai an jima, daga haka ta shiga a daidaitar da zai kai ta Islamiyya don kuɗin drop Umma ta bata. A hankali ne ta juya ta koma cikin gida. Umma ce zaune a gaban wani rantamemen mutumi ita da Hajiya Turai. Umma na girgiza kai ta ce, "Wallahi malam ba a samo sunan iyayen nashi ba. Ka san yarinyar shashasha ce, ga ta kuma 'yar fari ba wayo." Mutumin da ke kallon su da jajayen tula-tulan idonsa ya ce, "To ai tun farko na ce miki za a iya aiki da sunan nasa kaɗai, kuma aiki zai ci kamar yankan wuƙa. Kawai ku dai in ji Dumus." Umma ta gyara zama ta ce, "To madalla malam, kuma ai kai ma ka san kuɗi ba matsala ba ne." Yana muzurai ya ce, "Ya kika ce sunan nashi?" Umma ta ce, "Ibrahim." Girgiza ƙafa ya dinga yi, bayan kusan minti da ya kalle ta da gefen ido ya murmushi ya ce, "Yana nan wani mai kyau, dogo sangameme, sannan shi ba baƙi ba, yana kuma da faffaɗan ƙirji." Umma ta ce, "Haka yake wallahi, duk yanda ka faɗa haka yake."
Ya ƙyalƙyale da wani dariya ya ce, to ai jefaffe ne tun asali, jifa kuma ba na wasa ba aka yi mishi. Ga shi nan na ga jifa iri-iri a kan shi a jefe yake. Su Umma dai suka yi shiru suna kallon shi, ya langabar da kai kamar mai nazari, sai kuma ya gyaɗa kai ya ce, ga shi nan an nuna min ashe ma ruwa biyu ne, ko ta ɓangaren uwa ko na uba. Umma ta ce ba shakka haka take malam, ai buzu ne, uwarsa wai 'yar Nijar ce. Ya yi wani dariya yana jijjiga kai. Umma ta ce, to amma daga ina aka masa asirin malam? Mutumin ya wani shu'umin murmushi ya ce, ɗan wani ƙauye ne kika ce? Umma ta girgiza kai ta ce a'a, shi dai mai gidana ne ya san sunan ƙauyen nasu tun da har can ya je aka ɗaura auren, amma ni ban sani ba gaskiya. Ya ce to daga ƙauyen nasa aka jefe shi, wato ana masa baƙin ciki da ɗan abin da yake samu. Yana gyaɗa kai ya ce shi ɗin mai ƙwazon nema ne tun da ya taso, yana kuma da farin jini. Dalilin da ya sa ake jifansa kenan, sihiri mai ƙarfi aka yi masa gashi nan na gani. Umma ta ce ikon Allah, kuma gashi an gaya min ya gashi ya fito an ga ya fito birni nema, dole kuma ya dinga samu sosai. Mutumin ya ce ƙwarai kuwa, sannan kamar yadda na ce maki Allah ya yi shi da farin jini da cikar kamala, duk wanda ya raɓa sai ya so shi so na gaske, zai kuma iya damƙa masa amanar dukiyarsa saboda yadda. Umma ta wani haɗe rai ta ce, to ni sai yanzu yanzu so nake a yi masa yanda sisin mai gidana ba zai sake shiga hannunsa ba don uban shi. Ka sa masa mugun tsanarsa wanda zai ji baya son ganin shi, baya son mu'amala da shi har abada. Hajiya Turai da ke kallonta ta ce, idan aka yi haka ke kuma ai sai ya iya cewa sai ya zai iya cewa sai ya sakar masa ‘yarsa. Shiru Umma tai tana nazari, can wayar Umma ya fara ringin, ta buɗe jaka da sauri ta fiddo. Ganin mai kiranta ta ce minti 2 malam. Daga haka ta miƙe ta fita can tsakar gida ta ɗaga wayar ta kai kunne. Ta ce malam barkanmu da safiya, ta ƙara da cewa eh ba a dai samo sunan ba amma nan da awa ɗaya za mu ƙaraso insha Allah. Don Allah ka jira mu malam, ka ga dai daga waje mai nisa za mu zo. Hajiya Turai na kallon mutumin da ke gabanta ta ce kana ji malam, so muke shi alhajin ya fita sabgar direban. Daga shi direban har 'yar tashi, sannan ma maganar gini da ya ce zai ma 'yar a Zaria a rushe zancen kwata-kwata. Malam gaba ɗaya a sa ya ji bai son su gaba ɗaya, bai kuma son ganin su. Ita 'yar dama kawai ya sallama ma duniya ita. Sannan abu na ƙarshe ka saka ma shi direban jin san zai koma inda ya fito, wato ƙauyensu. Ka sa zaman birnin ya gagare shi, idan ya so su koma can inda ya fito su ci gaba da zama shi da yarinyar. Umma ta shigo ta zauna, Hajiya Turai ta kalle ta ta ce duk na gama gaya masa abin da zai yi. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce to shi kenan. Dariya mutumin ya yi sosai ya ce kuɗi, aikin ku aiki ne babba kuma aikin dole sai da kuɗi. Kin ga kafin mu ɗaura aiki a kansa dole za mu warware kaɗan daga abubuwan da aka masa, sannan aikinmu zai samu shiga. Ba a haɗa aiki da aiki ai, sai wancan aikin nasu ya lalata sai wancan aikin nasu ya lalata min nawa, wato ya ƙi barin nawa ya yi wani tasiri, ko kuma nawa ya rage tasirin nasu, haka abin yake. Yanzu dai ni ne zan rage tasirin da kansa sannan in ɗora nawa. Umma ta ce to mu dai koma yaya za a yi kawai mu ga mun samu nasara malam. Sannan ya dai ci a ce an saba yanzu malam, abu dai shekara da shekaru ana tare ana harka. Wannan karan a dube mu kar a tsula mana kuɗi. Hajiya Turai ta ce ai kuwa dai malam a yi mana sassauci gaskiya. Yana taɓa baki na wasu 'yan sakanni sai kuma ya ce kawai ki dire 150,000, idan aikin ki ya ci ki cika 50,000. Umma ta buɗe jakarta ta ciro zoben gwal ta ajiye masa ta ce ga shi nan wannan 180,000 ce.
Ka riƙe ka fara min aiki. Ya amsa ya ce an gama. Ta ce to malam, zuwa nan da yaushe za a fara aikin, sannan yaushe za a fara ganin tasirin aikin? Ya ce yanzu zan afka jeji in fara aikin ku, babu ɓata lokaci. Gaba ɗaya a yau zan yi duk abin da zan yi, zuwa gobe kuma aiki zai fara ci kamar yankan wuƙa. Umma na murmushi ta ce to mun gode malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Aikinka ai mun saba ba wasa. Mu yanzu za mu tafi, sai na kira ka. Daga haka suka sallama suka kama hanyar wani ƙauyen daban. Nihad kam na ta zauna a falo har kusan 12, can ta miƙe ta nufi ɗakin da yake kwance. A hankali ta murɗe ƙofar ɗakin tana kallon shi, saman gado ta gan shi yana bacci. Ta rufo ɗakin sannan ta shiga ɗaya ɗakin ta yi wanka ta ɗauro alwala. Ta shirya ta fito, sai da ta fara zagayawa ta kwaso kayan da Husna ta wanke mata. Ta kai su ɗaki ta ninke, daga nan ta dawo falo ta shiga kicin. Kallon kicin ɗin kawai take, akwai kayan miya da komai a gidan, kawai nama ne babu tunda babu firij. Ta fito ta tafi ɗakinsa ta buɗe ƙofar. Tana ba ta son ta yi motsi. Gun ATM card ɗinsa ta tafi ta ɗauka da makullin mota da na gida sannan ta fito. Cikin mintin da bai wuce 30 ba ta fita ta je ta siyo cikin guda biyu da kuma kayan haɗi sannan ta dawo gida. Ta sake ɗaura alwala ta yi sallah, bayan ta idar ta koma kicin ɗin. Sai kusan ƙarfe 2 ta fito daga kicin bayan ta gama duk abin da take. Gaba ɗaya ta gaji liƙis kamar wacce ta yi girkin mutane 10. Ta faɗa kan kujera ta manta rabon da ta yi girki. Don ko da wasa Umma ba ta sa ta wai saboda hayaƙi da warin gas. Duk sanda ta je gidan Anty Jamila ne take girki don dama Anty Jamila abin da ta karanta kenan. Tana gwada mata abubuwa da yawa na girke-girke. A nan Allah ya taimake ta diya ta iya girki. Tana ta zaune a falo sai kuma ta miƙe ta tafi ɗakinsa ta buɗe tana kallon shi, bata ga alamar ya yi sallah ba. Ta ƙarasa ciki ta tsaya side ɗin gadon ta bubbuga filon da yake kai ta ce ba ka yi sallah ba. Ya buɗe ido da ƙyar ya kalle ta ya ce ina ruwanki? Kwaɓa baki ta yi ta ce to don ma ka samu ina tashin ka. Ta wani juya ido ta juya za ta fita, ya bi ta da kallo. Sai kuma ya ce ina son ruwan zafi. Ta jefa masa wani kallo ta ce me za ka gaya min to? Ko ni 'yar aikin ka ce? Daga haka ta fice daga ɗakin. Lumshe ido yana son tashi amma ba shi da ƙarfin yin hakan. Bayan kusan minti 20 wani baccin ya ƙara ɗauke shi, ta shigo ɗakin riƙe da kettle ɗin ruwan zafi. Ya buɗe ido da sauri jin motsi an buɗe ƙofar. Banɗaki ta shiga ta ɗauraye botiki ta juye masa ruwan zafin a ciki, tana fitowa kuma ta fita daga ɗakin ba tare da ta kalle shi ba. Ya yunƙura ya miƙe zaune sannan ya sauka daga saman gadon ya shiga banɗaki. Ko da ya fito ya ga abinci a ajiye a ɗakin, ya gama shiryawa ya yi sallah azahar. Yana ta zaune saman dadduma yana kallon warmers ɗin abincin. Can ya jawo ƙaramin warmer ɗin ya buɗe. Ƙamshin miyan ya doki hancinsa, ya buɗe ɗayan ya ga shinkafa ce. Kawai zuciyar shi ya bashi ai aiko mata da abincin aka yi. Ya kulle ya matsar da kusa da shi. Har aka yi la'asar Nihad ba ta sake shigowa ɗakin ba, zuwa lokacin yana ɗan jin ƙarfi a jikinsa. Fitowa daga ɗaki ya ganta kwance kan two-seater tana bacci, ya ƙarasa cikin falon a hankali ya kai hannu ya buga kujerar. Ta buɗe ido da sauri za ta ƙwala ihu ta gan shi don duk tunaninta aljanin daren ne ita ma ya zo mata. Ya ɗauke idonsa daga kallonta ya ce sallah. Ta ce ina ruwanka? Bai ce komai ba ya juya ya koma ɗaki. Ƙaramin wayarsa ya ɗauka ya zauna gefen gado ya ga missed call ɗin Nadiya huɗu sai kuma missed call ɗin Abba guda biyu. Sannan message na debit ɗin 25,000 bayan debit ɗin magungunan da ta siyo mishi da safe. Yana ta kallon debit ɗin sai kuma ya miƙe ya fita daga ɗakin. Tana zaune kan kujera yana kallon ta ya ce me kika min da 20,000 har da biyar?
Ta kwaɓa baki ta ce, "To kaza na je na siya na 10,000 ne girki, don ni ba zan dinga cin abinci lami ba. Bayan na san abbana na baka har da kuɗin nama. 5,000 kuma na siyo spices, 10,000 kuma na zuba mai a mota. Idan ma kuɗin akawun ɗin ne suka ƙare, sai ka kira shi ka ce sun ƙare." Kallonta ya dinga yi, ta ɗan kalle shi ta gefen ido, sai kuma ta turo baki ta miƙe ta wuce ɗakinta, ya bi ta da kallo. Komawa cikin ɗakin ya ƙara buɗe abincin da ta ce ta yi yana kallo. Har cikin ransa bai yarda ita ta yi girkin ba, duk da bai ci ba. Can dai ya ɗau spoon ya yi tasting miyar, ya ƙara tabbatar ma kansa ba ita ta yi ba, duk da yunwar da yake ji bai ci abincin ba. Da magariba bayan ya fito daga masallaci ya ga almajirai guda biyu ya tsayar da su, sannan ya shiga cikin gidan. Ya fito da abincin ya juye musu, ya koma kicin ya wanke womas ɗin ya fito. Ɗaki ya shiga ya ɗauko makullin mota da ATM card ɗinsa ya bar gidan. Tana jin ya fita ta fito balcony da sauri, ko gama goge jikinta ba ta yi ba don wanka ta je ta yi. Ta ji ya kunna mota, ta kwara ruwa kawai ta ɗaura tawul ta fito da gudu. Hijab ɗinta ta fusgo ta saka a kan tawul ɗin, daga tsorace take da gidan tunda ta ga gari ya fara duhu, dama hankalinta ya tashi. Can saman dakalin da yake zama ta tafi ta zauna. Hawaye cikin idonta, ta fi awa ɗaya a wajen a zaune, ga uban sauro da ke ta cizonta har da guntun gyangyaɗinta. Bayan isha ya shigo gidan, bayan ya yi fakin ya tafi ya kulle gate, ya dawo yana kallon ta amma bai ce mata komai ba. Juyawa ya yi ya shiga cikin gidan, ta bi bayansa da sauri cikin kuka ta ce, "Ni wallahi kar ka sake fita ka bar ni kaɗai cikin gidan nan da daddare, don baka ga abin da ya faru da Husna ba ne har ta bar gidan, shi ya sa za ka wani tafi ka bar ni ni kaɗai kuma ka tafi da mukulli." Ya juya ya kalle ta ya ce, "Wace ce Husna?" Ta haɗe rai ta ce, "Ƙawata da ta zo gidan nan ta kwana mana." Ya ce, "Oh, ta tafi ne?" Nihat ta ce, "Aljanun dare ne fa suka zane ta, fuskar ta duk ya kumbura, shi ne ta gudu." Ya ce, "Au haba." Da wani ɗaura fuska tana kallon shi ya ce, "To Allah ya sa kar su dawo kanki tunda ita ta gudu." Yana faɗin haka ya hanyar ɗakin sa, ta bi shi da gudu ta fashe da kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa za ka ce min haka? Me na yi musu da za su dawo kaina?" Yana shiga ɗakinsa ita ma ta shige tana kallon shi tana mai da numfashi. Hawaye cike a idonta, duka mugun tsorace take. Ya ce, "Malama, kwanciya zan yi. Ki tafi ɗakin ki sai da safe." Ta wani gwalo ido tana kallon shi, sai kuma kawai ta nufi can ƙarshen gadon ɗakin ta zauna. Ya tsaya yana kallon ta sai kuma ya ce, "Okay, sai in bar miki ɗakin in koma wancan." Bata san sanda ta fashe da kuka ba ta ce, "Don girman Allah kar ka bar ni ni kaɗai. Wallahi tsoro nake ji kuma ba zan iya kwana a ɗakin ni kaɗai ba." Sai kuma ta haɗe kai da gwiwa tana rera kuka. Bai kuma ce mata komai ba ya kulle ƙofar ya ƙarasa cikin ɗakin. A hankali ta miƙe ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala ta fito ta tada sallar isha, yana kwance a ɗaya side ɗin gadon. Waya kara a kunnen shi. Duk da can ƙasa-ƙasa yake magana amma lokaci ɗaya ta gane da wacce yake wayar. Ta ja tsaki ta miƙe ta ɗauke daddumar ta ninke ta ajiye ta nufi saman gado ta fizge abin rufan da ke kai ta ɗau fulo ɗaya ta shimfiɗa duvet ɗin a ƙasa sannan ta ajiye filon ta kwanta tana ta juye-juye. Can ta ƙara jan wani tsaki ta tashi ta tafi ta kashe wutar ɗakin ta dawo ta kwanta. Shi dai bai daina wayar da yake ba kuma duk maitarta ba za ta ce ta ji abin da yake cewa a wayar ba. Kusan awa ɗaya bai gama wayar ba ya miƙe sabida iska da aka fara alamar hadari. Kunna wutar ɗakin ya ta lamu a ƙasa tana jin iskar, ita ma ta miƙe zaune da sauri. Ta bi shi da kallo sai kuma ta tashi ta bi shi falon. Ya juya ya kalle ta sai kuma ya ce, "Zan kwanta yanzu, kin san na ce miki bani da lafiya. Za mu yi magana gobe." Daga haka ya katse wayar ya ce, "Lafiya ke bi na?" Ƙin cewa komai ta yi tana kallon shi, haka kawai ta yi masa rashin kunya ya ƙi yarda da kwana a ɗakin shi, shi ya sa ma take ce masa komai. Juyawa ya tafi ya kulle duk windows ɗin gidan.
Duk inda ya nufa sai ta bi shi har ɗakinta, sai da ya shiga ya kulle windows sannan ya fito tana biye da shi suka koma ɗakin nashi. Kulle nashi windows ɗin ya yi ya kashe wuta. Ɗakin ya kwanta ɗaya side ɗin, ba ɗan wani lokaci ba aka fara yayyafi. Nihad dai a tsorace take a ƙasa da take kwance, can ta miƙe zaune a hankali tana kallon saman gadon, sai kuma ta turo baki ta miƙe ta ɗauke filo da duvet ɗin ta koma saman gadon ta kwanta. Yana jin ta bai ce mata komai ba sai ma juya baya da yayi ya rufe ido. Nihad na jin saukar ruwa ta mirgina a hankali ta koma bayansa ta lamo. Ta daɗe a haka ta kasa bacci kamar yadda shi ma ya kasa baccin. Da ta ji an yi tsawa sai ta ƙara matsawa gun shi. A haka har bacci ya ɗauke ta daga ƙarshe. Can cikin bacci ta ji ana taɓa ta, ta buɗe ido a tsorace za ta yi ihu, ya rufe bakinta da tafin hannun shi.